Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Watan cikin jikinta 4 a ranar wata Alhamis da ya shiga kundin tarihinsa, suna zaune da ita a cikin deep down pool da yake cikin gidansu. Dan ta falonsa ake shiga, aka kira shi a waya, ba wani waje ya tafi ba. A cikin gidansa ya fita yin wayar. Abin mamaki, yana dawowa ya samu ta sha ruwa ta ƙoshi, ga wuyanta da aka saka abu aka shaƙe ta. Wannan abin ya firgita shi sosai domin kasa motsi ya yi. Ya kira Faisal yana salati. Lokacin da ya zo, shi da Khalil sun tausaya masa domin baki ɗaya ya kasa magana, ya kasa komai. Idanunsa sun yi jajar, jikinsa sai kaɗuwa yake kamar wanda aka watsa masa ruwan sanyi kalau. Haka ya sutarta jikinta tare da kiran motar asibiti. Kasancewar ita ɗin iyayenta da mijinta sanannun mutane ne, hakan ya sa mutuwar ta zaga duniya. Abin tausayi, haka aka gama bincike, abu ɗaya aka samu shine kashe ta aka yi, domin ga alamu nan a wuyanta. Ko da suka dawo gida aka yi mata jana'iza, iyayenta suka ce kara kai ta, a bari sai sun zo. Babu yadda suka iya, haka suka jira har suka zo din. Sannan aka sallace ta, aka kai ta gidanta na gaskiya. Ana cikin wannan ne a gidan Bilal din ana bincike ta CCTV kamera, amma babu wani labari. Haka dai aka gama aka haƙura. Idan ka gan shi a lokacin sai ya baka tausayi, domin kuwa baya ballantana haka ya ƙara mai da shi wani muskili mara kirki baki ɗaya, ya zama kamar monster, abin tausayi. Baya cika magana sai da Faisal da Khalil, sai ko mahaifiyarsa da Hajiya Atika. Baya mata Hajiya Shuwa, balle yan uwan babansa ba ma ya ta kansu sosai. Ana cikin wannan yanayin ne Biyorin ta matsa masa tun daga ranar da ta gan shi a wurin buɗe wani taro. Ita kuma yar jarida ce, tunda ta addabi rayuwarsa haka yake ta yi mata wulakanci da korar kare, amma bata fasa makale masa ba. Ƙarshe aka yi maganar aurensu, amma bai taɓa santa ko ƙaunarta ba. Ya yi hakan ne domin yadda ta makale masa, ya zaɓi ya kyautata mu'amalarsa da ita ne ta hanyar aure. Har gara Mubina, ita kashe ta ma aka yi, amma ita guba aka saka mata kuma da ƙaramin ciki a jikinta. Hakan ya fusata shi sosai har ya ce ya kori kowa daga cikin estate ɗinsa domin duk wani bincike da aka yi babu wani labari. Haka rayuwa ta yi ta garawa da shi, babu wanda zaka gani ka ce yana da hannu a cikin wannan kisan. Lokacin Abdulkadir yana Yemen yana jakadanci a can. Baya ma nan balle a ce yana da hannu a cikin kisan, sai dai ana zargin wasu, amma saboda babu shaida yasa aka jingine komai. Sautari yana yawan zargin kansa bisa laifin mutuwar matansa har guda biyu. Yana cikin dalilin da ya sa baki ɗaya ya maki yin aure. Hakan ya kuma ɗagawa mahaifiyarsa hankali, domin a tafau ya ƙi maganar aure, sai da Hana ta gan shi ita ma tana ce babu yadda mahaifiyarsa bata yi ba akan a fasa auren, amma ina, alƙalamin ƙaddara ya gama zana ta a cikin zanen ƙaddararsa. To ita ma ta shiga sauran sauran matansa da aka kashe su. Mai sauraro, bari mu dawo labarin. Garin Busan yau an tashi da hadari, garin yayi wani irin lum, ta kowane fanni ka duba ya ba da wani irin yanayi ne na musamman. Zai yi wuya ba a samu ruwan sama mai ƙarfin bala'i ba. Mr. Park Yun yana tsaye sanye da baƙaƙen kaya, duk da ya tsufa, amma hakan ba zai hana ka hango kyakkyawar kulawar da ake bawa fatarsa ba, domin ba za ka kawo shi ne ya haifi Kim Iyo ba. Baki ɗaya suna tsaye ne inda aka binne gawar Hana, hawaye na zuba a idanun mahaifiyarta. Kowa a wurin yana ɗauke ne da lema domin ganin yanayin garin da alamar ruwan da yake shirin barkewa. Wasu motoci ne guda biyu suka shigo makabartar. Tsayuwar motar ya yi daidai da sakin wata irin tsawa mai ƙarfin gaske tare da saukar ruwan sama mai nauyi. Hakan ya sa kowa ya buɗe lemarsa. Da sauri escort ɗin da suke bin motarsa suka fito tare da buɗe masa ƙofar motar, bayan sun buɗe lemar da za ta kai su har wurin da aka rufe gawar matar tasa da ɗansa. Yana fitowa a hankali, fuskarsa babu glass kamar jiya, gyara zaman kayan jikinsa yayi yana kallon gefensa. Faisal ne a damansa, ɗaya gefen kuwa Khalil ne riƙe da lema. Shi ma bayansa ana bin sa da lemar, hannunsa ɗaya yana cikin aljihun wandonsa. A hankali ya limshe idanuwansa ya buɗe a kan baffansa Dr. Abubakar Abbas Jikamshi, sannan ya sauke kansa zuwa wurin Hajiya Turai da Humaida da suke sanye da baƙaƙen abaya, sai baƙin madubi da suka saka a fuskar su. Ɗauke kai yayi ya dare akan Alhaji Adamu kafin ya sauke akan Hajiya Atika da kuma mahaifiyarsa. Yana zuwa inda ake jiransa ya ɗibi ƙasa ya zuba akan akwatin Hana. Sannan ya koma kan ɗansa wanda ya zuba masa kafin ya koma gefe ya haɗe hannunsa guda biyu ya tsaya. Kowa ma haka ya yi.
Har aka gama addu'a, sannan aka rufe ta aka watse, sannan aka rufe ta har aka watse, amma shi bai tafi ba. Baki ɗaya abin ya zame masa kamar a mafarki. Mace ta uku kenan ya binne, matarsa uwar 'ya'yansa. Har aka watse yana gaban kabarinsu a tsaye yana kallon su. Bilal, muje. Sai a lokacin ne ya ɗago kai ya kalli Faisal da yake tsaye shi ma cikin damuwa. Limshe idanuwansa yayi a karo na biyu, sannan ya buɗe a kansa. Ya ɗan juya kaɗan yana kallon wurin motarsu kafin ya juyo ya kalli kabarin matar tasa da ɗansa, sannan ya sauke ajiyar zuciya. Tunda aka fara kashe matansa bai taɓa magana sama da ayi bincike ba, sai dai yau ya kasa maganar ma ayi binciken. Tabbas mai kashe masa mata ba haka kawai yake ba, ba dan kuɗi ko suna yake yi ba, akwai manufarsa na yin hakan na musamman. Idan da shi ake buƙata to ba makawa da an jima da kashe shi. Idan ya ce zai yi zurfaffen bincike zai iya tono abin da zai dame shi. Yana ganin ya yanke alakarsa da dukkan wata halittar mace da za ta shigo cikin rayuwarsa. Idan ba haka ba, nan gaba ko da wasa ya nemi aure za a iya kashe ta kafin ma ta shigo rayuwarsa. A can Jigawa kuwa, unguwar da ƙayyawa, da sassafe sai ga Gwaggwalami ta daka musu sammako. Ba su buɗe ɗakinsu ba ta yi ta buga musu. Zuwa ta yi ta rufe Rahama da duka tana faɗin, "'Yar iska, wato shine zaki je ki ɗauko min su ko masu mugun hali? Ko kam kun shiga uku wallahi. Don haka maza maza ku tashi mu tafi." Rahama ta ce, "Wallahi Goggo, ba ni na ɗauko su ba, dawowa suka yi. Ni ma an jima zan tafi asibiti wurin ammanmu." Finciko hannun Rabi'a ta yi tana faɗin, "Ko kuka sani, idan kun ga dama ku ci gaba da karuwancin ku, ni can ta matse muku babu ruwana." Da gudu Wasila ta diro akan gadon tare da fita ta bar gidan. Ana ta kiranta amma fafar yarinyar nan ta ki dawowa. Dole ta saka Rabi'a a gaba suka tafi gidanta domin ta san Rahama asibiti za ta tafi. Ba su zame ko ina ba sai gaban kashin kunu da koko wanda aka zuba a wasu ƙananan robobi. Ko wanke idanu yarinyar bata samu ta yi ba. Haka aka ɗora mata talla ta fita. Dama ga ta firgice, lokaci guda ta zama bar kyama a wurin mutane, ko fuskar ta bata wanke ba dan sun makara sosai sakamakon farkawa da ta yi tana kuka da firgita. Abin da ya hana su barci da wuri kenan har wurin asuba. Sai da Rahama ta kuma kunna wutar ɗakin, ganin haske yasa ta makale kanta a jikin Rahama tana sauke ajiyar zuciya, domin ba ta son duhu ko kaɗan. Haka zalika zamanta a wurin mutane ya haifar mata da wani irin tsoro, don haka ta koma gefe da kayan kunun har wajen ƙarfe 8 bata sayar ba, domin idan ma saya za ka yi kuka take saka maka. Wani irin tsoron mutane da tashin hankali take shiga, domin gani take yi kamar Baba Halliru ne ya zo wurinta. Wannan ya sa baki ɗaya ta koma kamar mahaukaciya, tana kuka da ihu. Don haka babu wanda ya sayi kunun, haka aka bar ta har ƙarfe 12. Sai ga Buhari ɗan gidan Baba Habibu. Yana isa wurinta ya kalle ta cikin mugunta ya ce mata, "Ke, tashi ki kai mata kayanta tunda dai bai kare ba." Kamar saukar aradu ta ji muryarsa, abin tausayi haka ta tashi jikinta yana rawa ta ɗauki kayan, tana tafiya tana tuntuɓe, haka kunun ya zube. Bai fasa binta ba har suka shiga unguwarsu. Kasancewar rana ta yi don ana neman ƙarfe 1 na rana, ya sha gabanta tare da saka mata kafa ta faɗi. Jin haushin abin da aka yi musu na rufe musu babansu, hakan ya sa shi dukanta kamar ya samu babban mutum. Ganin duk dukan da yake mata tana takura wuri ɗaya jikinta yana rawa, hakan ya sa shi yin ƙwallo da ita ya tafi ya bar ta wurin. Tsoro take ji kamar yana tsaye, hakan ya sa bata iya ɗago kai ba. Tun ƙarfe 12:40 take wurin har ƙarfe 2 na rana. Duk rashin imanin mutum sai ya zub da kwalla, domin a tsoraci yarinyar take. Haka dai aka samu wanda suka iya yin mata magana suka kwashe mata kaya. Da gudu ta ɗauki tiran ta kwasa da gudu sai gida, duk ya fasa mata baki. Tana shiga cikin gidan ta yi tozali da Gwaggwalami da naira. Sosa kanta take yi tare da kallon gefe da gefe kamar wata mahaukaciya. Wani jijjiga hannu take yi ta kasa magana, ga tsoro da firgici da ya bayyana ƙarara kan fuskarta. "Ke!" suka daka mata tsawa. Fashewa ta yi da kuka tana ja da baya baya. Ai kuwa ta tafi ta zauna da bas, jikinta yana rawa. Rige-rigen tashi suke domin su yi mata dukan kawo wuka. Cikin rashin imani da tausayi suka shiga dukanta suna ƙwallo da ita. Abin da ya kuma saka ta cikin tsoro da firgici kenan, ta koma gefe ta makure da jikin ƙofar gidan tana kare fuskarta. Haka suka yi mata dukan da ko nishi da kyar take jansa. A nan suka barta, babu wanda ya kuma bi ta kanta. Bayan tafiyar Rabi'a da Gwaggwalami, Wasila ta koma gidan dan ba za ta iya zama a gida ba idan Rahama ta tafi asibiti. Don haka ta yi wanka ta shirya ta tafi makaranta. Tunda ta nufi makaranta ɗalibai suke nuna ta baki ɗaya, sai ta muzanta ta kasa kataɓus. A hankali ta nufi ajinsu ta zauna. Shiru ta yi, sai ya zamana duk yaran aji suna zuwa za su kalle ta su koma wani wurin su zauna. Abin tausayi, sai gashi tana da na Sanin zuwanta makarantar har aka tashi ba tare ta yi magana da kowa ba. Sai da za ta tafi gida wasu ɗalibai suka tare ta suna tambayar ta, wai da gaske an yi wa yayarki fyaɗe ta haukace? Kasa magana ta yi, kanta a ƙasa tana share kwallar da ke zubo mata. Wuce su ta yi, bata kuma kallon su ba. Tunda ta iso gida bata shiga ɗakin su ta zauna ba. Ta samu sauran abin karyawar da Rahama ta ajiye musu, bata ma iya ci ba, ta kwanta barci ne kawai ya ɗauke ta, ta ci gaba da barcinta har sai da aka yi sallah ta tashi ta yi ita ma ta ci abinci ta nufi gidan Gwaggwalami, amma tsoron karsu da keta yasa ta nufi asibitin da Ammi suke, domin ba za ta iya zaman jiran Rabi'a ba. Lokacin da ta isa ta sha tafiya kafin ta shiga cikin asibitin, tana ta raɓe-raɓe har dai ta isa ɗakin su Inna, sai ta leƙa su ta windo, ta koma can ta tsaya don ta san Ammi za ta yi mata faɗan zuwa ita kaɗai. A ɗaki kuwa Ammi na zaune ita da Rahama, Jamila tana barci, idanunsu na kanta, duk wani motsinta akan idanunsu ne. Idanunsu ya kumbura sosai domin sun ci kuka har sun gode wa Allah. Kallon Rahama Ammi ta yi tana faɗin, anya ba za ki tafi ki duba min sa'auta ba? Zuciyata ta ƙi min daɗi wallahi, ina jin sa a raina sosai. Turo ƙofar ɗakin da aka yi, likitan da ke duba matsalar Jamila ne ya shigo ɗakin, ya ganta bakin ƙofar, shine ya shigo da ita, sai zara idanu take yi kamar wata maƙaryaciya. Ina auta? Ammi ta tambaye ta. Tana gidan Gwaggwalami, ta faɗa tana zare ido. Ya mai jikin? Bari na duba ɗakin gaba, na ga tana barci, likitan ya faɗa hakan. Ta ce ayya, ka yi haƙuri, na ga Wasila na manta da kai, tana barci ma. Jinjina kai yayi sannan ya ce mata to alhamdulillah, sai kawai ya juya ya fita. Ajiye mata abinci Ammin ta yi tana kallanta ta wani zuru-zuru da ita. Ta ce kuma kika bar ta a can? Hmm kawai ta ce, amma a ƙasar ranta bata so zaman Rabi'ata a can ba. Amma babu yadda ta iya, domin koda ta nuna damuwarta akan Rabi'atu ba zai magance komai ba. Hakan yasa ta ce kin je makaranta yau? Kallonta ta yi da idanuwan da suka cicciko da kwalla kafin ta sunkuyar da kanta ƙasa, ƙwalla na zubo mata na tausayin yayarsu. Cika bakinta ta yi da lomar tuwo kafin ta ce da na je sai gulmar mu ake yi har da tambaya na, ta faɗa tana kuka. Bata fasa cin abincinta ba. Shiru ɗakin ya ɗauka. Ammi bata ce mata komai ba, sai dai da ciwo a ce irin wannan al'amarin yana faruwa. Har dare suna asibiti kafin Sadam ya zo ya ɗauke su, domin Aman baya gari, ya tafi Lagos wurin mahaifinsa. Yana sauke sa a gida suka shige tare da rufe gidan, suka nufi ɗakinsu suka kwanta. Sai dai dukkaninsu babu wanda ya iya rintsawa saboda Rabi'atu bata cikinsu. A can gidan Gwaggwalami kuwa, tunda suka lakaɗa mata mugun duka suka bar ta a wurin a yashe ta suma har dare, sai da mijin Gwaggwalami ya dawo daga kasuwa ya ganta a wurin ya fara faɗa da cewa ta yaya zaki bar yarinya a mugun hali? Kin san ba za ki riƙe ta ba, kika tafi kika ɗauko ta. Ni ba na son mugun hali wallahi. Sanin cewa yana da zafi da faɗa yasa ta ja Rabi'a zuwa wani ɗakin tsummo kara ta watsa ta a ciki ta yi tafiyarta. Tun daga nan bata koma bin ta kan Rabi'atu ba. Da ke dogon suma ta yi bata farka ba sai goshin asuba. Tana buɗe idanuwanta ta ga duhu. Ihu ta fasa tare da kame jikinta wuri guda tana kyarma. Rintsa idanuwanta ta yi, bata iya buɗe idanuwan ba sai ta ji saukar ruwan sanyi a kanta. Sannan ta saki ajiyar zuciya. Bata gama dawa daidai ba aka rufe ta da mugun duka, sai da ta yi mata liƙis don mugunta. Gashi duk dukan da za ka yi mata ba ta kuka, kuma ba za ta taɓa buɗe baki ta yi ihu ba. Ko da gari ya waye, da jikakkun kayan ta ɗaura mata tallar. Yau ma kamar jiya haka Buhari ya yi mata mugun duka ya dawo da ita hanyar gida. Tana kaiwa gidan ta samu babu Gwaggwalami, baki ɗaya sun mai da yarinyar jaka ƙarfi da yaji. Washe gari ma haka abin ya kuma faruwa, don haka tana masifa tana zagin Rabi'a tare da tsinewa Ammi. Shigowar makociyarta Asabe ta zauna tana cewa yau na ga mai ƙashin mandiri. Idan ta ƙi ba sai ki haɗa ta da 'yar duwala ba, yanzu ta kawo min kuɗin aikatau ɗin Sailuba. Gwalalo idanu ta yi tare da riƙe haɓa ta ce mata don Allah Asabe, kuɗin da yawa kuma? Ta ce wallahi 15,000 ne, kuma na rantse reno kawai take yi. Kin gansa nan, ta nuna mata kuɗin. Shiru ta yi kafin ta ce, to yanzu ya kike ganin zan yi da ita domin kar abin ya zama tashin hankali? Ta ce kwantar da hankalinki, babu mai miki magana idan wani abin ya taso, don haka jibi 'yar Duwala za ta koma sai su tafi tare, domin akwai wasu yaran har guda biyu da za ta tafi da su. Shiru ta yi kanta a ƙasa tana nazarin yadda abin da zai zo mata, babu matsalar mutane da uwar yarinyar. Dago kai ta yi tare da cewa to bari zan yi shawara da 'yar uwata, duk yadda muka yi za ki ji ni. Ta ce amma kar ki sake wannan damar ta subuce miki.
Miki, domin kuwa irin wannan damar sau ɗaya take zuwa miki. Idan kika yi sa'a har aurenta ma su ne za su yi miki kayan ɗaki. A hankali Asabe ke korawa Lami bayani da yadda kuɗi suke shigo mata a matsayin na aikin yarta. Abin da ya kuma cika zuciyar Lami da kwaɗayin samun abin duniya, tunda har kaya ake kawo musu daga gidajen aikin yaransu. Sannan ta gaya mata cewa ta koya wa Rabi'a ƙananan dabaru. Ta ce, "To fa, dabaru kuma kamar ya?" Gyara zama ta yi sanin ta ce, "Kin san Sahura ba ni ce na haife ta ba, asali ma yar ƙanina ce da aka haife ta a can inda yake cirani. Ina ganin kamar kunsa uwarta cikin yayi, shine suka kawo min, ganin abin kunya zai ishe shi na ɗauke ta na bawa yar Duwala. Kafin nan na gaya mata idan ta samu yan ƙananan canji ta kwashe, idan mai gidan ko yaron gidan ya ce zai yi wasa da ita ya bata kuɗi, to kawai ta karɓa ta yi shiru, ko me zai yi kar ta ƙiyarda. Kin ga kuwa ai fata lafiya nama lafiya. Yanzu bayan kuɗin aikinta ta ba wa 'yar Duwali 5,000 kyauta, ni kuma ta turo min da wasu 10,000. Kin ga idan na haɗa kuɗin aikinta 25,000 kenan. In na haɗa da na gurin 'yar Duwala 30,000, ga kuma kaya ga naman kaji. Kai, abin da sai san barka wallahi." Gwaggwalami ta ce, "Ikon Allah, dama akwai hanyar arziki haka baki gaya min ba? To wallahi dole ma ta je. Kin ga gobe ma idan ta shirya su tafi, idan ya so na san yadda zan bi da kowane shege, babu mai yi min iko da 'yar ɗan uwana. Ai na jima ina son na karɓi abata dama." Asabe ta ce, "Kin ga kin kashe bakin kowanne shege, kuma wallahi kar ki ga yadda Sahura ta koma katuwar budurwa gwanin ban sha'awa. Na so wannan zuwan su taho min tare da ita, matar da take wurinta wai za ta yi tafiya ƙasar waje, shine za ta kai ta gidan iyayen mijinsu, kuma kar ki ga yadda yarinyar take samun kulawa, gashi tana zuwa Muhammadiya, ai yaro ba zai manta karatun sallah ba ko?" Gyara zama Gwaggwalami ta yi tana ƙara jin harkar arziki ta ce, "Na dafa ki da arziki, kina nufin har makarantar Muhammadiyya ake saka yaran? Gaskiya sun caɓa." Ai kuwa nan Asabe ta tunkuɗo ɗan kwalinta gaba ta ce mata, "To bari ki ji in gaya miki, a gidan da Sahura take aiki akwai yaron gidan da ya auri wata 'yar aikin gidan, suna ƙasar waje yanzu haka. Don haka nake gaya miki arziki ne aiki da masu kuɗi." Sakin baki ta yi kamar wata doluwa daga jin batun arziki har haka, don haka ta karkace kai ta ƙara ce mata, "Ai idan waccan mai fuskar kamar an dama kashi ta samu miji a can, wallahi sai dai a sauya da Sakina yar wajen Bashariya, domin ba na ƙaunar shegiyar can su ci gaba da uwarta, kuma kuɗin aikin ba za su shiga hannun uwarta ba, domin billahi lazi ba zan yarda ba." Asabe ta ce, "To ke waye yayi keki? Ai ko kin ce zaki bata na tsine miki albarka. Ki ji in gaya miki, yarinyar nan shine nake fatan ta samu wani yaron gidan ya aure ta, ni ma ko zan huta. Yar Duwala take gaya min, na rantse miki da Allah arziki ne a wurin ba na wasa ba." Cikin zumuɗi da masifaffen gulma da son zuciya ta ƙara zama sosai ta ce mata, "To ya suke biyan kuɗin aikin, domin na san yadda zan ajiye a bata kafin lokacin yayi?" Ta ce, "Eh to gaskiya ni duk bayan wata 3 ake kawo min da 19 ta arziki. Kin ga so 5,000 ake biyan ta duk wata." Gwaggwalami ta ce, "5,000 kuma?" Asabe ta ce, "Ƙwarai da gaske, domin kuwa kin gansu nan na wata 3." Gwaggwalami ta ce, "Ikon Allah, to wai ma Asabe wani irin aiki take yi?" Cikin izza da jiji da kai irin na wanda ya isa da kuma samun da yake yi ta ce mata, "Reno mana, rainon yaron gidan take yi. Kai, na ga abin mamaki, dole ma masu kuɗi su huta, irin wannan arziki haka. Ke ko kayan nan da aka bata sun kai wata 10 da ƙamshin matar gidan, domin ina ɗagawa zaki ji wani irin ƙamshin turare mai mugun daɗi." Abinka da mutumin da rashin godiyar Ubangiji ta cika masa zuciya, a take ta fara ganin za ta iya yin komai domin samun abin duniya a hannun masu kuɗi. Ta yi shiru kafin ta kalli Asabe ta ce mata, "Ina ce za mu je na ga inda suke domin kafa hujja ko?" Cike da mamaki take kallon Gwaggwalami kafin ta karkace ta ce mata, "Sannu sarkin yara, kaza mai 'ya'ya ko? To ki ji in gaya miki da kyau. Birni ba kamar garin nan bane ko 'yan leman, ba za ki yi musu kaɗi firi ba. Idan ba za ki ba da ita ba kalas magana ya ƙare. Amma kuma ban san ƙaddaran da ta ajiye ni a nan ba. Kin ga tafiyata, tunda so kike yi ki gani da idon ki, to ki bari kawai sai kin shirya." Cikin sauri ta tare ta tana ta bata haƙuri da ke idanuwanta ya makance da masifar son abin duniya. Don haka ta shiga bata haƙuri tana faɗin, "Ki yi haƙuri, na ga ranki ya ɓaci, ba zan koma ba wallahi. Ta yaya arziki zai zo min na kore shi? Wane ne zai ki wannan damar take zuwa sau ɗaya a rana? Don haka na amince, gaskiya gobe ko jibin a zuwa ɗauke ta." Ta kalli inda Rabi'a take takure ta ce, "To me za ta yi mata, yarinyar da bata kawo ci gaba? Maganin haka kawai ta tafi aikatau domin ta samu abin da zai dinga shigowa hannunta. Ƙarshe sai auren Rabi'ar ya zo a ci ai tana mata talla, don haka ta bada wani abu."
Gara kawai su tafi can aikatau ɗin, ta dinga samun wani abun sai ta ɗan dinga tarawa. Ta ce, "Lami, ina magana kin min shiru kamar mai nazarin kujerun aikin hajji." Asabe ta faɗa tana washe yalayalan haƙoranta. Ta ce, "Ke dai bari, ai dan kara ce na cika son kai ne, da na haɗa yaran baki ɗaya na tura sa aikatau, har da waccan da maza suka fara lalatawa. Ga yaran dama tubarkalla kamar su suka yi kansu, ta ya zan so wannan damar ta wuce ni?" Girgiza mata kai Asabe ta yi, sanin ta ce mata, "Kuma wallahi ke da arziki bibbiyu, wanda ya yi miki hassada ai sai dai ya mutu." Sake shiga rudani ta yi domin baki ɗaya tana son kuɗi amma ba ta son ta yi abin da zai dame ta. Ta ce mata, "Bar Rabi'a ma ta yi kawai, Allah ya sa albarka a abin da za su zo, domin nema zan ci mai kyau, na sha mai kyau, sannan na saka mai kyau. Ita kuma uwarta na hana ta sakat, na kuma hana ta magana, domin ba zan yarda ta ɓata min ci gaba ba. Don haka kawar arziki ba ni mu tafa." Tafawa suka yi, sannan suka shiga ƙulla makircin da za ta fishe su. Rabi'a tana jin su, ita kan bata ma san me za ta yi ba, domin kamar kanta ya juya, sai zara idanu take yi kamar wadda aka bata yaji. Nan kuwa ba komai yake saka ta haka ba illa yunwa, domin ta kai kwanaki 2 mai kyau bata ci abinci ba. Tsoro da firgici tare da kwana ɗaki mai duhu ya sa ta kasa cin komai. Abin haushi sam Gwaggwalami ba ta duba halin da take ciki, gani take yi kamar da gayya take mata haka, shi yasa take azabtar da ita. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade